سيدنا محمد في الأولين وصلى على سيدنا محمد في الآخرين وصلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu dama, rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba. Kullum ina roƙa mana Allah a farkon karatun nan, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya arzuta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi amfanin ilimi aiki da shi, in aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi, ya zama wa mutum wato kyakkyawan tanadi ranar gobe kiyama. Idan kuma aka yi ilimi ba a yi aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. A ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da a ciki yayi magana da yawa, a ciki yake cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka in kai aiki da shi, hujja kuma a kanka in baka yi aiki da shi ba. To Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda malamai suke faɗa, idan mutum yana yin aiki da abin da ya karanta, to sai Allah ya gadan masa ilimin abin da bai sani ba daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah sai ya gadan masa da sanin ilimin abin da bai ma nemi saninsa ba, Allah sai ya gadar da shi. In ko ba a yi karanta, in ba a yi aiki da abin da aka karanta ba, to sai ga abin da mutum ya karanta ɗin ma ana nan ana waye gari a kwana a tashi, sai kaga abin da ya karanta ma yayi waje daban, shi kuma yayi wani waje daban. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah, ƴan uwa, yau muna 13 ga watan Rajab, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan Januwari shekarar miladiya ta 2026. Mun shigo sabo shekara ta masihiya, shekara ta miladi. Allah ya sa mu da muka fara shekarar nan lafiya, mu zauna a cikin ta lafiya, mu yi lafiya, mu gama lafiya. Duk alkhairin da yake cikin wannan shekarar Allah ya ba mu shi. Abin da yake duk abin ƙi da duk sharri da yake cikin wannan shekarar Allah ya ije mana shi. Damuwa da muke ciki da abubuwa da duk ake ciki, musulmai duk damuwar da suke ciki da abubuwa, to Allah ya ɗauke musu alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, karatunmu na fiqihu na risala muna cikin babi jami'i kamar da malam ya faɗa da yi shi akan sallah. Amma ba laifi a ji wasu abubuwa sun shigo, ko da ke malamai sun ce da abin da ka ji ma ya shigo, ko da kai tsaye baka ga ya zama a cikin sallah ba ne, to in ka bi abin zaka ga in bai zama a sallah ba ne hissan, to zai zama akan sallah ne dai ma'anan, ko abin da ya haɗu akan sallah. Karatunmu da muka yi sati 2 da ya gabata, inda muka tsaya karatunmu na wancan zaman, mun taso a inda malam yake cewa wanda ya jiyo daga sallah, wanda ya idar da sallah, sai ya tuna cewar a sallan nan wani abu ya saura a kansa da ya manta bai ba, to ya koma cikin sallan nan. Idan wannan wajen a kusa ne da ya yi sallaman nan ya fita daga sallah, a kusa ne bai bar inda ya yi sallar ba, ko kuma ma bai juya daga inda ma yake a zaune a zaman tahiya ba, ya tuna a cikin sallan nan da ya fita daga cikin ta, tunda ya ce manin sarafa, ma'ana ya riga ya fita daga sallah, sai ya tuna ya bar wani abu. To in a wajen ne bai, a wajen a kusa ne, ko da ya juya daga ya bar alƙibla, amma dai a kusa ne wannan abin ya faru, to ya koma ya juya cikin sallah, ya yi kabbara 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 harama, wanda zai harama da wannan kabbarar, sannan ya sallaci abin da ya saura a kansa, sai kuma abin da ya saura a kan nan nasa ya sallace shi, sannan kuma ya yi sujada ta gyaran sallah. Wanda ke wancan zaman da muka yi, na yi tafsili daidai gwargwado abin da malamai suka faɗa akan irin wannan abin da yake faruwa ga mutum ya bar abu. Ya danganta, mutum ya bar ruku'u ne, ko ya bar ɗagowa daga ruku'u, ko ya bar sujada ne, ko ya bar ɗagowa daga sujada, wanda duk wa'annan rukunai ne, ba yadda za ta yi ka bar ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan kuma sannan ka ce za ka yi wata sujada ka gyara sallah da sujada da za ka gyara sallah, ba ka zo da wannan rukunin ba. Shi rukunin an bashi, to sai an zo da shi sannan ake gyara sallah. Duk na yi mana bayani wancan zaman. Malam ya ce idan kuma wannan tunawar da iya bar wani abu a sallan nan, abin ya yi nisa.
Har ya ma ko har ya fita daga masallaci, to malam ya ce kawai ya sake sallah, waccan sallar ta ɓaci. Eh, sai ya sake sallah shi ma daidai gwargwado na yi bayani. Haka nan malam ya ce wanda ya manta sallama, ya manta bai yi sallama ba, ya manta a yana tunanin bai yi sallama ba, ya manta bai sallama ba, ya yi zaman tahiya, ya yi tahiya, ya koma ya manta bai sallama ba, kuma gashi har ya fita daga sallah, har ya fita, har ya yi inhirafi, ma'ana ya bar, ya kauce daga alƙibla, ko kuma ya tashi amma dai a kusa ne yana cikin masallaci, to shi ma dai gyaran da zai kamar na irin wancan ne wanda ya bar wani rukuni. Idan yana zaune a wurin bai ma kauce daga alƙibla ba, shikenan kawai niyya zai a zuciyarsa ya dawo cikin sallah sai ya sallama. Idan kuma ya kauce alƙibla, to sai ya dawo ya kalli alƙibla, ya kabbara guda ɗaya, kabbara harama, sai ya kuma yi sallama. In kuma har ya tashi daga wajen amma dai yana cikin masallacin bai fita ba, waje ne bai yi nisa ba, to kawai sai ya dawo ya zauna, ya yi niyyar ya dawo sallah, ya kabbara harama, kabbara harama nan da ita zai zauna, ya yi niyyar ya dawo sallah, sannan ya sallama a nan wajen, tunda wajen abin ya yi ɗuli. To kuma kaga a nan wajen sai ya yi ma zo da tahiya, sai ya yi tahiya, duk da gashi zai kawo mana a nan gaba karatunmu na yau za mu ji, to kuma sannan sai ya sallama. Malam ya ce wanda kuma ya manta sallar da i nawa i, a raka'a uku i ko raka'a huɗu, to ya gini a bisa yaƙini. Eh, yana kokonton, yana raka'a ta ƙarshe kamar sallar azahar, to sai ke tunanin wannan sallar, wannan raka'ar ta huɗu ce ko a ta uku ce. To kaga an tabbatar ta uku, ya an tabbatar, ya tabbatar yayi uku, ta hudun ce yake kokonto ko ita ce ko ba ita bace, to kawai ya gini akan yaƙini ya batta ta uku ce, kawai ya kawo wata ta huɗu, sai ya sallaci abin da ya kokonto a cikinsa, sai ya zo da ta hudun nan, sannan ya sujada bayan sallama. Sai ya sujada ba'adi saboda yayi ƙari. Dole a nan wajen sujada ba'adi ne saboda yayi ƙari, ƙarin wannan raka'a da ya zo da ta tayu, wannan wanda yake kokwanton tayu da yake tunanin nan a ta hudun ce, to amma an ce ya binayi akan yaƙini, ya tabbatar kuma yayi uku, to sai ya batta ukun ne yayi kawai, shikenan ya batta a ukun ce, sai ya ƙaro ta huɗu, kuma sannan sai ya yi sallama, sannan ya sujada ba'adi. Kaga sujada ba'adi ne saboda ƙarin nan da i a wannan yayi gini kuma akan yaƙini. To ina ganin a nan muka tsaya karatunmu, ko haka ne ko? Eh, za mu ci gaba. Man takallama sahiyan, amma duk ina ganin nan za mu tashi. Alhamdulillah. Malai ya ce za mu shiga sabon karatunmu ne, ya ce wa man takallama sahiyan, wanda duk yayi magana a cikin sallah sahiyan, amma yana mai rafkanuwa, ma'ana yayi magana ne ba da gangan ba, ba da jahilci ba, a da rafkanuwa. Faɗin malam da ya ce sahiyan, to a nan kawai ya fitar da cewa wanda duk yayi magana yana cikin sallah da gangan ko da jahilci, to sallar ta ɓaci. Amma in sahiyan ne, to sajada ba'da salami, to sajada ba'adi tana kansa. Kamar misali mutum yana sallah, wani kawai ya shigo ya ce dala ina carbin nan na, ya ce gayi can, sai ya tuna yana sallah, shikenan yayi ƙari a cikin sallah, sai ya sujada ba'adi bayan yayi sallama, yayi ƙari. Wannan sahiyan kenan. Amma faɗin malam game da na faɗa ya ce sahiyan, to ya ɗauke cewar in mutum yayi magana jahalan ko amdan, to daman amdan wannan kai tsaye sallar ta ɓaci, ko kuma jahalan. Sai abin da malamai suke faɗa cewar wanda ya wajaba ya magana, wajibi ne a nan wajen ya magana, kuma yayi wannan magana, to shi ma sallarsa ta ɓaci, zai gyara, duk da wajibi ne maganar. Suka ce waye wanda yana sallah za a ce wajibi ne maganar? Shine suka ce mutum biyu ne. Mutum biyu ne suna sallah, za a ce wajibi ne su yi magana, maganar nan da gangan, ɗaya sallarsa ta ɓaci sai ya zo da wata, duk da ya waje bai magana, ɗaya kuma ya waje bai magana, sallarsa bata ɓaci ba, kuma zai ci gaba da magana, zai ci gaba da sallarsa. Wanda sallarsa bata ɓaci ba kuma ta ɓaci kai, wajibi ne ya magana, kuma ya magana sallah ta ɓaci, shine mutum yana sallah, yana sallah ya gano makaho ya to gadan-gadan ya doshi rijiya zai faɗa ya halaka, to wannan wajibi ya magana, ya ce hankali gaban ƙarami, ko ya faɗa abin da zai kautar da shi don ya cetar da wannan ran, duk da wannan maganar da i ba a yi man rangwame ba, sallar wannan ta ɓaci, sai ya saki sallah. Mutum na biyu da suka ce wajibi ne ya magana kuma sallar tana nan, shine mutumin da yana sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, wannan wajibi ya amsa kuma sallarsa tana nan. Eh, saboda wannan bin Allah ike amsa manzo Allah ma bin Allah ne. Eh, shi kadai ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a halitta zai kira mutum yana sallah yayi magana da shi kuma sallarsa tana nan, ko ya bar ma inda yake izo sallarsa tana. Domin haka ya faru zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, manzo Allah ya aika a kirawo wani ya zo, ko Bishiru ne, ina jin Bishiru ne aika a kira shi, Bishirin nan ya zo, Mai zo sai dan jinkiri bai zo ba, izo sai manzo Allah ya ce na tura tun da Allah kira ka. Sai ce ya Rasulullahi, ai sallah nake. Sai ce baka ji Allah ya ce alladhina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Ka ji Allah ya faɗa haka ba? Ina kiran ka, ai ko me kake kawai ka to, ko me kake ka to. Da mutum manzo Allah zai kira shi yana sallah ya taka ma ibar alƙibla ita fi can inda annabi yake, ina cikin sallar, yana cikin sallar bin Allah yake yi, saboda daman wannan sallar da yake da zuwa da yau manzo Allah duk ɗaya ne, duk bin Allah ne, kiran manzo Allah dai to bin sallah ne. To wayannan mutum biyu shine suka ce su ne suka wajaba su yi magana a sallah. Ɗaya ya wajaba ya magana a sallah, ya magana sallah ta ɓaci. Ɗaya kuma ya wajaba ya magana, ya magana a sallah, amma sallarsa bata ɓaci ba, tana nan. Shine wanda ya amsa manzo Allah kira. To shine a nan malai yake faɗa cewar wanda ya magana sahiyan to zai sujada ba da yayi ƙari. Wa man lam yadri a sallama am lam yusallim, wanda bai sani ba kawai sai ya rikice bai sani ba, a sallama am lam yusallim, cin cewar na yi sallama ko a wannan sallar ko ban sallama ba. Kan mutum ya ga ya rikice a wancan na baya wanda ya gaya mana cewar wanda mutum ya juya sai ya tuna bai sallama ba, shi daman wancan kai tsaye ya manta ya tuna bai sallama ba, shi wancan ya manta bai sallamar ba. Ka san an yi wannan ko a ce yake cewa wanda ya juya daga sallah ya tuna ya ban mata wani abu, to zai dawo ya zo ya gyara sallar in a wajen ne. Wa kazalika man nasiya salama, haka nan wanda ya manta sallama, wancan shi ya manta ne, wannan ko a'a yana kokonto ne, lam yadri bai sani ba, a sallama shim yayi sallama am lam yusallim ko bai sallama ba. To malam kawai sai ce sallama, yayi sallamar kawai, wala sujuda alaihi, babu sujada a kansa. To shi wannan akwai tafsiri kamar yadda malamai suka faɗa cewar wannan wanda kamar yadda malamai ya faɗa a nan wajen, mutum ne yana zaman tahiya, ya gama ya idar da tahiya, ya zauna yana zaune, hannunsa ma ya sa ɗan yatsansa akan cinyarsa, yana zaune yana kallon alƙibla yana tahiya. To wani abu ne da yake zuwa ɗan adam, shedan ne da muke kawo mutum tunani, sai ya tafi wani zuhuli kawai sai ya dawo cikin hayyacinsa, ya ga gashi a zaune yana kallon alƙibla, kawai sai abin ya zo zuciyarsa, a shin na yi sallama daga wannan sallar ne ko ban yi sallama ba? To yana zaune gashi yana kallon alƙibla, to kawai shikenan sai ya sallama. In ya sallaman nan shikenan ya yi fita daga sallar, wala sujuda alaihi, kuma ba sujuda a kansa. Wani zai yi mamaki ga a to ai kamar yayi ƙari ya me ba sallama a kansa. Suka ce idan ma da yayi sallamar wannan yayi ta, to waccan da yayi sallama ai ya fita daga sallah. Wannan da i ba a cikin sallah yayi ba, bare a ce ya zo da wani abu ƙari, bare ya sujada ba a wajen sallah yi. Yawwa, shine karatun, sai ana sa hankali sosai za a gano nukudar da malamai suke kawo a cikin irin wayannan karatuka musamman akan sallah. Shi sa a nan ba sujada a kansa, saboda wannan yayi ta ne kharijus salati. In ya riga dama yayi sallah ma, to dama yayi sallama ya fita daga sallah. Wannan da yayi ta ne kharijus salati, babu wani abu. In kuma dama bai sallama ba, to ai dama yana zaune a wurin, yayi zaman tahiya, yana jira kawai abin ne yanzu ya zo mai tunani, shikenan bai karin komai ba, kawai sai ya sallama sa, shikenan ya fita daga sallama, ya fita daga sallah. Wannan wanda yake zaune a nan kenan, wanda yake zaune ya gan shi a zaune bai kalli alƙibla, yana kallon alƙibla, bai tashi daga inda ke sallama sallah ba. Amma mutum ne yana sallah, yayi zaman tahiya, ya zauna yana zaman tahiya, zai gama tahiyar sai ya sallama, to kawai har ya ma kauce daga alƙibla, ya juya irin ya juya din yana jin carbi, ko ya juya yana kallon can, sai ya tuna a sallan nan fa kai na yi mata sallama ko ban mata ba. To shikenan wannan sai ya dawo ya kalli alƙibla, ya niyya ya da cikin sallah. In ya niyya ya da cikin sallah, ya niyya ya da cikin sallah, ya niyya ya da cikin sallah, kuma ya yi tahiyya, ya yi sallama, sannan ya sujada qabli. Saboda wannan yayi daɗi yayi ragi, saboda zai yi sujada, zai yayi daɗi kai zai yi sujada ba'adi, saboda gashi ya dama cikin sallah har yayi wata tahiyya. Saboda me yasa ya da cikin sallah ya wannan tahiyyar? Saboda ya riga ya kauce ma alƙibla, ya juya barbarantana ma mutumin da har ya tashi ya je wani waje, ko ya dan je nan wajen, ya dan ya bai dai fita daga masallaci ba, to kawai zai dawo ne ya niyya ya da cikin sallah. In har ya tashi tsaye ya bar inda yake, to sai ya yi kabbara harama, mai kabbara harama, sannan ya zauna ya niyya ya da cikin sallah, sannan kuma ya yi tahiya, ya sallama, ya sujada ba'di. Abinda hukuncin wannan ke. In ko har ya fita daga masallaci har ya shiga ma sha'aninsa, sai ya tuna sallan nan fa da na yi gaskiya ban mata sallama ba, to wannan ibtada a salatu, kawai ya sake sallah gaba ɗaya. Saboda daman sallama tana daga ba abin da ake yi a ɗora shi, musamman daman da takabbar harama da sallama, wayannan wasu abubuwa ne wanda in ma dama ko da liman kake bi ma ka riga shi fara su ko ka riga shi gama su, wannan sallar mutum za ta iya ɓaci kamar da muka yi a baya. Wa ministan ka hau shakku, mala ya ce wanda kokonto ya aure shi fi sahawi a cikin rafkanuwa, falyalha anhu, to ya wurgar da wannan kokwanton nan, ya wurgar da shi, shine kawai maganinsa. Wala islaha alaihi, babu wani gyaran sallah a kansa.
Walakin alaihi an yasjuda ba'da salami, sai dai yana kan sai ya yi sujada wato bayan sallama. Waye wannan? Shine cewa huwa allazi yakasuru zalika minhu. Wannan shine wanda fa wannan kokonton yake yawan zuwan masa, shukku, wanda yake yawan kokonto kasiran da yawa, an ya kuna saha za da auna ƙasa, shine wanda yake kokonto cewar yayi kokonto za da auna ƙasa, ko yayi ƙari ko yayi rage. Wannan shine wanda yake zai ringa yin sujada ba da kowace sallar da yi. Kuma wannan kokwantan da yayi, kamar da malam ya faɗa a nan farko, shi ma akwai tafsili. Wato idan mutum kokonto ya aure shi, to ba maganin kokwantan nan, ya dinga yashe shi daga cikin zuciyarsa, yana wurgar da shi. Da yayi sallah misali, dan kokwanton yana zuwa mutane da yawa, wani zai zo ma a sallah ne, wani yana zo ma a alula ne ma kafin shiga sallah. Idan a sallah yake zo masa, misali yana cikin sallah ya zo raka'a ta ƙarshe ta huɗu, kokwanton nan zai zo masa, kai sallar nan anya ko na yi raka'a uku ce ko raka'a huɗu ce kuwa, kai a raka'a uku nake. To ba maganin wannan, kamar da dama mun yi wannan karatun hadisin a cikin Bulugul Maram, haka manzo Allah ya faɗa, kawai ya wurgare ce a huɗu ce, ya dage a hudun ce kawai, ya ci gaba da sallarsa hudun ce kawai, ya bashe, wala islaha alai, ba wani gyara da zai dinga yi, walakin alaihi an yasjuda ba'da salami, sai da disan da ya sallah ya sujada ba'adi kawai, ya sujada ba'adi, ya sujada ba'adi. Daman sujada ba'adi ka san kamar da muka faɗa, na faɗa tun a farkon wannan babin, sujada qabli ana yin ta ne domin gyaran wato jabarin abin da mutum ya bari a sallah yayi ragi. Shi ko ƙari shine ake masa sujada ba da ita kuma dan a turmuza hancin shedan, kamar da manzo Allah ya faɗa, shedan ya zo ne dan ya lalata mutum sallah, sai yasa ya ƙara wani abu a cikin sallah. To dan ka nuna turmuza hancin sa, ka gane ya maka ƙari, kai sujada ba ɗin nan guda biyu, kuma Allah ya karɓa aikin ka. To shi sa shi wannan wanda kokotun ya aure shi, to ba abin da zai maganin wannan sai wannan abin guda biyu, ya ringa wurgar da shi, ya ƙoƙari ya ringa wurgar da shi a zuciyarsa. Duk da akwai abubuwa da bayan Allah suke yawan ba da addu'o'i da ake na irin wannan kokonton, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa galibi irin wannan wanda yake samun wannan waswasin da yawa, wato imani ne a cikin zuciyar mutum. Eh, manzo Allah haka ya ce, ai kamar barawo ne baya shiga gidan da babu kaya, ba abin da zai sata. Haka nan wato shedan baya shiga zuciyar da zai dinga yawan mutum waswasi da kokonto sai zuciya mai imani. To ba maganin wannan shi da ya dinga wurga da a wannan abin, ko kuma ya dinga yawan tasbihi ko yawan salati ga manzo Allah, duk yana maganin irin wannan kokonton. To malamai suka ce waye za a ce wanda yake yin wannan kokonton da yawa, wanda har za a ce ya dinga yin sujada ba? Suka ce wanda yana zuwan masa a kullum, a ce a sallolin nan guda biyar lallai ilalla zai wannan kokonton ya zo masa a cikin sallah ɗaya daga cikin salloli biyar, to wannan kokonto ya aure shi. Haka suka ce haka nan ma ba ma wanda zai zo masa a sallah ɗaya ba, wannan kenan, balantana ma wanda zai zo masa a sallah biyu ko uku ko kuma duk a sallolin. To haka nan ma wanda zai zo masa a yau, gobe bai zo ba, jibi ya zo, gata bai zo ba, citta izo, kwana ɗaya yake fashi, to shi ma kokonto ya aure shi. Haka nan suka ce wanda yake zo masa kwana biyu sannan kwana ɗaya ya ɗauke, ya ƙara zo masa kwana biyu kwana ɗaya ya ɗauke, shi ma kokonto ya aure shi. Amma suka ce wanda kokonton baya in ya zo masa yau to ba zai ƙara zuwa ba sai bayan kwana uku, to wannan kokonto bai aure shi ba. Sai ya yi ƙoƙari dole ya zan yadda zai duk sanda ya yi sallah ya tuna abin da ya ce ya a zuciyar tasa ya bari, to ya zo da wannan rukunin ya gyara sallarsa kuma. Shi wannan muna magana akan wanda ba gyara a kansa. In dai kokonto ya auri mutum, ka kamar yadda na mala ce la islaha alai, ba wani tsaya gyaran, a ai na bar sujada a waccan raka'ar, to ba zan gyara ta, ko kuma na bar ruku'u waccan sallah raka'a ta farkon nan na bar mata sujada ɗaya. A wannan in dai abin ya aure shi, ya dinga wurgar da shi a zuciyarsa, kuma ba wani gyara da zai ce wannan raka'a ya wurgar da ita bari ya kawo ta raka'ar, kamar yadda muka yi karatu a baya. Shi duk ba wannan a kansa, kawai illa iyaka in ya zo ƙarshe ya sallama to zai yi sujada ba'adi. Eh, zai sujada ba'adi saboda wannan yana zuwa masa, yana zuwa masa, yana tunanin ai sai ko bai ba. To wannan hukuncin sa kenan. Malam ya ce wala yuqinu, wanda yake kamar yadda ya faɗa ya ce wa huwa allazi yakasuru zalika minhu, shine wanda wannan yake yawan zuwa gare shi, ya shukku, yana yawan kokonto kasiran da yawa, an ya kuna saha, cewar yayi kokonto za da auna ƙasa, yayi ƙari ko yayi ragi. Wala yuqinu, baya ya sakankan cewa mai yi ƙarin yayi ko ragin yayi, ƙarin yayi ko ragin yayi, fal yasjud ba'da salami faqat, kawai da ya idar da sallah ya sujada ba'di. Tunda ma kokantar shi kansa, saboda abin da yasa malamai suka ce abin da yasa shari'a ta yi rangwame a nan, saboda daman yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Daman shi addini addini mai sauƙi ne, wato Allah yana son sauƙi ne, yana nufin sauƙi ga bayinsa, baya nufin wahalta bayan. Shari'a ta ce ya ringa wurgar da wannan ne saboda in aka ce sai ya lalubo inda ya ƙarin nan ko inda ya ragin nan ya gyara, to ta yiwu garin nemo inda ya ƙarin ko daɗin ya daɗa yin wani shakkun a cikin wannan ma. To shi sa ba maganin wannan sai dai ya dinga wurgar da shi kawai yana. Amma wanda ya sakankance Shi ba kokwanton ne ya aure shi ba, a ya sakankance ya yi ƙari ko ya sakankance ya yi rage, to wannan ba abin da yake kansa, kawai ya gyara sallarsa. Kamar da gashi nan zai faɗa, ya ce wai za a yi ƙana bi sahwi, idan ya sakankance cewar ya yi rafkanuwa, sajada ba'da islahi salatihi, kawai wannan ya sujada bayan ya gyara sallarsa, ya dace kuma ya kuma ya wato ya danganta abin da ya same shi. A abin nan da ya same shi ragi ne yayi, to ya sujada qabli, ko ƙari ne yayi, sujada ba'di, sai ya sujada ba'da islahi salati, bayan ya gama gyaran sallarsa. Fa in kasura zalika minhu, idan wannan ya yawaita gare shi, fa huwa ya atarihi kasiran, yana yawan zuwan masa da yawa, aslaha salatahu wala yasjudu lisahwi, ya gyara sallarsa kawai, wala yasjudu lisahwi, ba zai yi wato sujada ga rafkanuwa ba in wannan abin yana yawaita izo masa. Shi kansa wannan nabiyin, ba wancan wanda kokonto ya aure shi ba, a wannan nabiyin kawai. Misali mutum ne, kamar da suke faɗa, mutum ne ya zamana a duk sallah azhar, kuma yana faruwa wannan, a duk sallah azhar a raka'a ta biyu sai ya ban mata sujada ta biyu. Kaga kowace raka'a tana sujada biyu, sujada farko a yi sujada, a dago a zauna, a koma sujada, sannan a zauna zaman tayya. To shi a duk a raka'a ta biyu ta sallah azhar, to sai ya ban mata sujada ta biyu. Kaga in ya sujada ɗaya zai ɗago ya zauna, ya koma ya sujada ta biyu, ya ɗago ya zaman tayya. To da yayi sujada ɗaya sai ya ɗago kawai ya zauna zaman tayya. Ya rasa yadda zai, kawai wannan dole sai ya zo mata. To shikenan. To sai malamai suka ce abin da zai yi, kamar da nan malam ya faɗa a dunkule, ya ce wa in kasura zalika minhu fa huwa ya atarihi kasiran, yana yawan zuwa masa, aslaha salatahu, ya gyara sallarsa, wa lam yasjud li sahwi, kuma ba zai sujadar gyaran wannan sallar ba. Ya zai gyara? Ya bar sujada guda ɗaya, ya bar rukuni, wannan raka'a sai ya wurgar da ita kawai. Shikenan, ya sani da ya zo ya ɗago raka'a ta biyu, ya zauna zaman tayya, yana tashi ya tafi kawai, yana miƙe tsaye, to wannan raka'a daman ya wurgar da ita a zuciyarsa. Waccan raka'a ta farko ita kaɗai ce, yanzu yoyo wata ita ce ta biyu, zai mata zaman tahiya, sannan yoyo ta uku, sannan yoyo ta huɗu, kuma la sujuda alaihi, ba wata sujada a kansa. Eh, wannan daban, wancan daban. Eh, shi wancan wato kokonton ya aure shi gaba ɗaya, yana yawan zuwan masa ba yadda zai, to shi wannan an faɗi maganinsa ga yadda zai kawai in ya san abin da ya gyara ɗin ya gyara, shi kenan, sai kawai kuma ya sujada ba'adi, kawai ya dinga sujada ba'adi bayan kowace sallarsa. Shi kuma wannan ya san a inda abin yake zuwan masa, a sallah ce guda ɗaya misali, haka malamai suke ba da wannan misali, a sallah ce guda ɗaya wannan abin yake zuwan masa, kuma ya kasa maganin abin, amma kuma yana zo masa duk sallah sai ya zo masa. To shikenan, da ya zo masa ya san wannan sallar sai ya yi mata wannan gyaran, kuma in ya mata wannan gyaran, la sujuda alaihi wa lam yasjud li sahwi, ba zai wata sujada ta rabkanuwa ta gyaran wannan sallar ba. Kawai zai yi wannan gyaran, ya gyara wannan abin da yake wannan sallar tasa, kuma shikenan sai ya bar wannan. An gane ai ko? Eh, saboda abin guda biyu ne daban-daban, wancan daban, wannan daban. Wannan ya gyara sallar sa, walan yasjudu li sahwi, kuma ba zai sujada ta wani rafkanarsa ba. Wa man qama min salataini, mala ya ce wanda ya tashi daga raka'a ta biyu, raja'a, ma'ana mutum ne yana sallah, ko da ke barin ƙara su karanta nasin. Wa man qama min sanataini, wanda ya tashi a raka'a ta biyu, raja'a, ya dawo, malan yufariqil arba bi yadayhi wa rukubatayhi, mutukar dai bai bar ƙasa da hannunsa da guyoyinsa ba, to ya dawo ya zauna. Fa idza faraqaha, amma idan ya bar ƙasa, hannunsa ya bar ƙasa, guyoyinsa ma sun riga sun bar ƙasa, tamada, to ya zarce kawai, walam yarje, ba zai dawo ba, wa sajada qabla salami, sujada qabli. Ma'ana mutum ne yana yin sallah azhar, yana yin sallah azhar, ya zo raka'a ta biyu, yana sujada a raka'a ta biyu, yayi sujada ta ɗaya, ya dago ya zauna, ya koma sujada ta biyu, yayi tasbihi, zai dago ya zauna yayi zaman tahiya na farko, kawai sai miƙe. Wannan ana magana da rafkanuwa ne fa, ba da gangan ba. Wayannan abubuwan da ana magana rafkanuwa, in mutum ya irin wayannan abubuwan da gangan, jahalan au amdan, daman sallar ta ɓaci. Wanda ya bar rukuni ko bar wannan sunna mu'akkada mai ƙarfi da wannan na sallah da gangan, ai sallar ta ɓaci. Wato bare ma guda biyu ko uku har sun fi haka. To wannan ana magana wanda ya rafkanuwa ne. To wanda ya wannan ya ɗago zai zauna zaman tahiya, sai ya manta sai ya miƙe. To idan hannayensa da ƙafafuwansa, gwiwoyinsa sun riga sun bar ƙasa, to wannan ba zai dawo ba. Amma in ba su bar ƙasa ba, hannunsa wato ya zo tashi daga raka'a ta biyu, wanda yake daman mun sani ana faɗa a zaman zama in mutum zai zauna zai tafi sujada, ana so hannayensa su riga gwiwoyinsa zuwa ƙasa. Mun yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram, haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, hannayensa su riga gwiwoyinsa zuwa ƙasa. To in hannayensa suka zuwa ƙasa, sannan gwiwoyinsa su je ƙasa. In kuma zai ɗago, ya ɗago daga sujada zai miƙe, to shi kuma gwiwoyinsa su fara ɗagawa, sannan hannayensa su ɗago. To ya taso ya manta cewa raka'a ta biyu ce, zai zauna ne kawai, Guyayensa sun ɗago, hannunsa bai gama ɗagowa ba, to sai ya koma ya zauna. Eh, ya koma ya zauna, sai ya sujada, ai sai ya yi wannan tahiyar tasa, tahiya da man zai a nan wajen ya tahiya ta raka'a ta biyu. Bayan ya idar da tahiya ya tashi kuma ya ci gaba da sallarsa, kuma wannan la sujuda alaihi, saboda sauƙin abin, ba wani sujada da zai yi. In kuwa ya riga ya ɗago hannayensa da ƙafa, malam da ya ce malam yufariqil arba bi yadayhi wa rukubatayhi, matuƙar bai bar hannayensa da ƙafafuwan da hannayensa da gwiwoyinsa ba su bar ƙasa ba. Malamai suka ce akwai inda zai koma ɗin ma, hatta in hannayen nasa da gwiwoyin nasa sun bar ƙasa. Mutum ne ya taso ya ɗago, gwiwoyin sun ɗago, hannayen ma sun ɗago, amma bai gama daidaita a tsaye ba, sai kawai ya tuna, to sai ya dawo. Shi ma wannan ya dawo zai zaman tahiya, zai tahiyar, ya tashi ya ci gaba da sallah, kuma la sujuda alai. Amma in har ya riga ya miƙe, ya miƙe kyam a tsaye, har ma ya miƙe, ballantana ma ko har ya ɗau hannunsa ya ɗora a ƙirjinsa, in mai ƙabulu ne ya ɗora hannunsa, zai ci gaba da ya ci gaba da karatun Fatiha ma ya riga ya tafi, to ba zai dawo ba. Eh, ba zai dawo ba. Shine ya ce fa in faraka fa idza faraqaha, idan ya bar ƙasa din kuma tamada, to wannan ya zarce, walam yarje, ba zai dawo ba. Kawai in ya zo sajada ta ƙarshe, sajada wa sajada qabala salami, sai ya sujada qabli. Me yasa zai sujada qabli? Saboda ya bar zaman tahiya na farko da tahiyar. Kaga ya bar sunnoni guda biyu, zaman tahiya da kuma tahiyar ya bari, to zai masa sujada qabli. Amma ya riga ya miƙe. Akwai wanda suke cewa a nan an samu saɓani na malamai, hatta a mazhaba ɗan Qasim ya saba da shi da Ibn Habib. A wajen ɗan Qasim, idan ya riga ya daidaita a tsaye ya dawo ya zo ya zauna kuma, to sallar ta ɓaci, saboda ya baro farilla ya dawo wa sunna. Ba haka wannan sallah ta ɓaci. Amma wajen Ibn Habib ya ce a in ya riga ya daidaita a dawo, yana daidaita, ya daidaita ya maza i dawo, sallah ba ta ɓaci ba, illa iyaka ya yi ƙari, zai yi sujada ba. Yawwa, to wannan shi kansa saɓanin a cikin mazhaba ne, abin yana da ɗan rikitarwa sosai. Sai ana kula sosai, saboda wannan rikici ne da shi wajen karatun gyaran sallah, yana da rikici sosai wajen sujudojin nan. Sai ga akwai abubuwan da mutum abu ne wanda yake mai sauƙi in an tsaya an yi tadabburi, kuma sai ana bin karatu. Ko da shi duk karatu ma gaskiya sai ya zama kullum kana yi, sannan zai zama yana tare da kai. Amma ba wai ka je ka ɗauki karatu kawai ka koma ka ajiye shi, sai sanda abu ya zo kai kuma ka ce za ka fito da abu. Shi da yawa sai ka ji mutane suna yin kuskure. Wani ma sai a tambaye shi a wajen abin gyaran sallah, maimakon zai yi bayanin da za a gyara sallah, sai ya daɗa kwaɓawa ya ɓata sallah ma gaba ɗaya. Allah kiyaye mu. Alhamdulillah. A ci gaba ko a tsaya nan? Wa man zakara salatan alhamdulillah, za mu tsaya nan, za mu maimaita karatun insha Allah. Sahiyan, wanda yayi magana sahiyan yana mai rafkanuwa, ba da gangan yayi magana ba yana cikin sallah, ba kuma da jahilci yayi magana ba yana cikin sallah, a'a, sahiyan yana da rafkanuwa yayi wannan maganar, sajada ba'da salami, to yayi sujada bayan yayi sallama. Bayan yayi sallama ya idar da sallarsa, to zai yi sujada ba'adi saboda yayi ƙari a cikin sallarsa. Wa man lam yadri a sallama am lam yusallim, wanda ya manta bai sani ba, a sallama yayi sallama, am lam yusallim, koko bai sallama ba. Ya sha bamban kamar da na faɗa a farkon karatun da wancan na baya, wanda shi kawai nasiya ya manta bai sallama ba, shi ya tabbatar bai yi sallama ba, shi wannan kawai bai yi sallama ba ya sani. Wannan kuwa lam yadri, bai sani ba, a sallama am lam yusallim, ko kwanto yake yi, a yayi sallama ko bai sallama ba. To idan yana zaune kamar yadda ɗazu na faɗa, yana zaune a zaman tahiyyarsa yana kallon alƙibla, kawai shikenan sallama, ya sallama, wala sujuda alaihi, babu wata sujada a kansa, kawai sallama ba sujada a kansa. Amma in ya riga ya juya har ya bar wa alƙibla, ya kauce daga alƙibla, ko har ya ɗan tashi ya matsa daga inda ya sallah, to ya dawo wajen, ya kabara harama, ya zauna, ya dawo cikin sallah, ya karanta tahiya, sannan ya sallama. Wa ministan ka hawo shakku, wanda kokonto ya aure shi fi sahawi, a cikin rafkanuwa, yana yawan yin rafkanuwa, ya aure shi ma ya zama kamar mutum a ce yana da aure kawai kullum ya dole yana tare da kawai iyalinsa, ma'ana tana tare da tana ɗamfare da shi tunda ya riga ya aure ta, to kokonton yana ɗamfare da shi, fal yalha anhu, ya wurgar da wannan kokonton nan, ba maganin abin da zai masa maganin wannan, ya cire shi daga zuciyarsa ya wurgar da shi, kamar da ya inganta haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mun yi wannan hadisin a cikin Bulugul Maram. Wala islaha alaihi, ba wani zancen gyara ma a kansa, walakin alaihi an yasjuda ba'da salami, sai dai shi wannan wanda kokonton ya aure shi, to la budda ya dinga yin sujada ba'da salami, duk sanda ya sallah sai ya yi sujada ba'adi, saboda kokonto ya aure shi. Shine na faɗa kamar da malamai suka faɗa, waye za a ce kokonto ya aure shi? Wanda a sallolin nan biyar Kullum kokonton yake zuwa mar, waswasin yake zuwa masa a sallah ɗaya daga cikin sallolin guda biyar, kullum sai yayi, to wannan kokonto ya aure shi, ma'ana waswasi ya aure shi. Suka ce wanda ma zai.